Ban san sojojin Amerika suna da tsoro ba sai yau. Ban san Amerika tana jin tsoron Rasha ba sai yau. A inda fighter jet na ƙasar Rasha ya zo ya ratsa cikin tsakiyar jiragen ruwa na ƙasar Amerika. In kun ga inda sojojin Amerika suka tsorata, kun gani? Ku kalla ku ga inda suka tsorata. Ɗaya na cewa za su iya dawowa fa, ku fito ku shirya, za su iya dawowa, jirgin zai dawo. Rasha firgita suka, warning kawai ta musu da jirgin yaƙin ta. Amma ga baki ɗaya cikin su ya ɗura ruwa, ga baki ɗaya sojojin ruwan. Kuna da tsoro shine kuka je kuka ansa jirgin su. Kuna da tsoro kuka tankare su da yaƙi. Wannan ma warning take muku ba, gargaɗi ne kawai take muku, amma gaba ɗaya cikin ku ya ɗura ruwa. Inda Rasha ta ga daman gamawa da ku a wannan lokacin, da tuntuni ta buɗe muku wuta a cikin jirgin nan. Tun daga nesa ba ku hango jirgin ba sai da ta zo gaban ku. Tun daga nesa, ina radar ɗinku yake? Jirgin ruwan ku baya amfani da radar ne? Rasha ta yi amfani da hatsabiban technology ɗinta, ta ɓoye ma jiragen ruwan ƙasar America wannan aircraft carrier ɗinsu wanda yake kan teku. Rasha ta ɓoye jirgin su, suka kasa hango jirgin fighter jet ɗin ƙasar Rasha, sai da jirgin ne ya zo tsakiyar su kafin suka gan shi. Suka fito a zabure, kun gan su sun fito a zabure a haukace, suna jin tsoro. Ku shirya, duk lokacin da Rasha ta shirya fuskantar ku, za ku sha mamaki. Duk da Donald Trump ya fito ya yi U-turn, ya ce akwai halaka mai ƙarfi tsakaninsu da Rasha, kuma zai san yadda zai yi magance wannan matsaloli da ke tsakaninsu, duk da ya ji kunya akan wasu abubuwa da suka faru, amma ya san yadda zai yi ya magance matsalar tsakaninsu da shi da Rasha. Ya ce akwai fahimta mai ƙarfi tsakaninsu da Rasha da Amerika. Kun ga yana ƙoƙarin saisaita maganganu kenan ko? To suna nan suna magana ƙarƙashin ƙasa yadda za a sasanta, kuma jiragen ruwa na ina mai tabbata muku za a sake su. Ku tsaya ku gani. Wata Amerika da ƙasar Isra'ila duk sun gama shirye-shiryen makircin su don su kifar da gwamnatin ƙasar Iran, amma Allah ya fi su, ba samu nasara ba. Duk yanda za su yi su kikkitsa abin, abin ya ƙi yiwuwa. Iran ta samu, Allah ya bata nasara, ta daddakile wannan zanga-zangar mai zafi da aka ɗauka na wurin kwana 10, wanda a cikin zanga-zangar nan suka ɗibo wasu suka ba su makamai don su ƙara hargitsa zanga-zangar da ake. Aka yi deceiving ɗin wasu daga ciki, aka ce musu fito domin su yi zanga-zanga, daga nan su buƙaca Amerika da Isra'ila su kawo musu ɗauki, daga nan sai Amerika ta shiga yaƙin gadan-gadan. Tunda kwanaki Amerika ta nemi ta shiga cikin yaƙin tsakanin Isra'ila da Iran, mutanen ƙasar Amerika sun ce ba su yadda ba, saboda wannan yaƙin ƙasar Isra'ila ne, ba nasu ba ne, ba ruwansu da wannan yaƙin. Aka taka ma shugaban ƙasa Amerika burki, ya janye kansa a wannan yaƙin. To yanzu shi na aka bullo da wannan zanga-zangan don mutanen garin su nema su ce Amerika zo ta kawo musu ɗauki. Kun ga kenan sai su shiga su ce ai dama Amerika, ai dama kiran su aka ke so su kawo ɗauki saboda mulkin zalunci da ake. Plan ɗin da aka shirya kenan, amma bai yi aiki ba. Wanda kuma ba wani abu ne, mai ɗin Iran ake so a ɗiba. Ko san duk inda mai yake yanzu nan suka fi mai da hankali. Kamar yadda aka ma Venezuela, haka ake so a gwada akan Iran ɗin. To amma Allah ya fi su, ba samu nasara ba. Kowa ya sani kafin Iran ta kabar da wancan gwamnatin wanda Amerika take mulkan su, wanda shi wannan tsohon shugaban kafin jagoran juyin juya hali ya karɓa na musulunci, a wannan lokacin Amerika ke control ɗin ƙasar Iran. Duk abin da Amerika ta ce ta yi, duk abin da Amerika ta ce shugaban ƙasar ya yi, shi yake yi. Suna jin daɗi kafin gwamnatin juyin juya hali na addinin musulunci su karɓa karagar mulki, su musu juyin mulki, su ƙwace mulkin da ƙarfi, su fatattake su. Haka shugaban ƙasar ya tashi ya gudu ya koma Amerika. To yanzu Amerika buƙatan kuɗi take ido rufe, shi ne take gani. Tun daga lokacin Amerika take neman hanyar da za ta samu ta tun daga lokacin takunkumin da yake kan ƙasar Iran saboda wannan juyin mulkin da suka yi. Tun daga lokacin Amerika take neman hanyar da za ta kabar da wannan gwamnatin domin ta ɗaura nata. Ita kuma Isra'ila take gani barazana ne a gare sakamakon cewa wannan gwamnatin na tsarin addinin musulunci suke bi, ko ba sa amfani da zalunci, ko ba su musu biyayya ba. Tunda suka ƙi ba Amerika biyayya, to su kansu ba a musu biyayya ba. To tun daga nan hankalin suke tashi, saboda sun san Iran dokokinta da tsarin mulkinta na addinin musulunci ne, kuma ba a yarda da zalunci addinin musulunci da wasu abubuwa ba wanda ya saba da abin da ƙasar Isra'ila take yi. Kun ga kenan ba za a daidaitu ba da tsarin addinin musulunci da tsarin Yahudawa, kun ga ba zai daidaitu ba kenan. To tun daga nan Isra'ila hankalinta ke tashi, ta san ba za ta samu abin da take so a wannan yanki ba. Kuma sun san cewa dukkan inda musulmi yake dan uwan musulmi ne, A cire magana aƙida da wasu abubuwa, in dai musulmi ne ya furta kalmar shahada, yana sallah, ya zama musulmi dan uwanka. To ta tabbata cewa tsarin mulkin ƙasar Iran ba za ta zira ido ta ga Turawa suna zaluntar sauran 'yan uwanta na Middle East ba, ta zira ido ta gani. To wannan ya ci karo da ƙudurin ƙasar Amerika da ƙudurin ƙasar Isra'ila. Shine farkon wannan adawan kenan. Amma wannan juyin mulki da suka shirya musu na zanga-zangar na mai zafi, wani musulmi ne zai tashi ya je ya ƙona kabarin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku gaya min shi. Akwai wani musulmi a ƙasar Iran da zai fuskance kabari na jikan manzon Allah ya je ya ƙona? To sun je sun yi a wannan zanga-zangar shekaran jiya. A daren shekaran jiya suka je suka ƙona wannan kabarin. Wannan ya ƙara tabbatar muku da cewa Yahudawa ne suka shirya wannan abin, shi yasa duk suka yi wannan abin. Kuma sun ƙona wannan kabarin ne don ya ƙara harzika musulmai, ya ƙara tada fitina. Wannan shine plan ɗinsu da suka yi. An ƙona ne don ya ƙara. Mu inda muka sha bamban kenan, babu wani musulmi duk fushin da yi da zai je tunkara abin da aka ce manzan Allah ne, babu shi wallahi, babu shi. Duk abin da aka ce manzan Allah, Allah, to an rufe ƙofa. Wannan kalmomin da kuke gani suke haɗa kan musulman duniya ga baki ɗaya. Duk adawan da ke tsakaninsu, in aka ce manzan Allah da Allah, to an gama, sun haɗu kenan. Saboda babu number two, babu kishiya. Kalmomin nan guda biyu sun wuce wasa. To ba musulmin da zai je ya ƙona wannan kabarin. Don haka shi yasa wanda ya ƙara tabbatar da cewa an turo wasu cikin zanga-zangar nan don a yi amfani da su wurin kifar da gwamnati irin yadda aka ma Libya, amma ba samu nasara ba. To bayan wannan abin da yanzu dai sun sha kunya, saboda zanga-zangar nan an daƙile ta, yanzu haka babu ita. Allah ya ƙara ƙara kare musulunci duk inda take, kuma Allah ya ƙara ɗaura musulunci akan kafirci a duk inda.
Yau kuma ƙasar Mexico ce ƙasar America za ta kai hari. Wannan labari ne dumi sa. Kamar yadda kuka sani, bayan ƙaddamar da hari a Venezuela, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yanzu za su karkata akalan zuwa wasu ƙasashe. Kuma ƙasashen wayanda aka lissafa sun hada da Mexico, sannan kuma da Colombia. Wanzu ne ga yanan shugaban ƙasar Amurka ya tabbatar da cewa za a kai hare-hare a Mexico, wato wuraren da ake safara ƙwayoyi da inda ake kera su, sannan kuma inda ake ce wato drug cartel, wa'inda a halin yanzu wurare ne masu hatsari a wurin gwamnatin Amurka a ganinta, sannan kuma wuraren da suka ci karo da aƙida ta Amurka, sannan kuma wurare da suke zaman barazana ga Amurka da gwamnatin Amurka. Ya ce za a kaddamar da wa'annan hare-hare, matsiyatan hare-hare, mugayen hare-hare a wa'annan wurare. Sannan kuma ya ce wannan wani dan bane na nasara ta Amurka. Sannan kuma idan har aka bari abubuwan nan suka dore, to ya ci karo da aƙida ta Amurka, sannan kuma da yanda Amurka ke gudanar da wannan yanki na gaba ɗaya. Sannan kuma shugaban ƙasar Amurka ya tabbatar da cewa ba gudu babu ja da baya tattare da wannan hari. To menene shugaban ƙasar Amurka yake nufi da kai hare-hare ƙasashen duniya? Yana so ya nuna gaskiya, girman izza, sannan kuma ya nuna haɗama, sannan kuma ya nuna cewa a halin yanzu babu wani na gaban shi. Wato Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da amfani, European Union ba ta da amfani, sannan kuma NATO ba su da amfani, sannan duk wata ƙungiya ko kuma wata international organization a duniya ba su da amfani. Sannan kuma ya sanar da hicewa daga wasu yarjejeniyoyi da dama akan wa'annan, wato Security Organization ɗin nan tasu wacce yake cikin ta da yanzu ya sanar da cewa ya ba da umarnin a fice daga gare ta. Sannan kuma a halin yanzu ƙasar Amurka tana so ta fice daga ƙungiyar NATO akan mummunan manufarta akan wato Greenland wadda take cikin ƙasar Denmark. Wa'annan su ne abubuwan da nake gaya muku cewa sharrin nas fi hadal makan fi hadal zaman shine shi shugaban ƙasar Amurka, wato a Donald Trump. Sannan kuma Donald Trump shine mutum wanda ya fi kowa hatsari a duniya a halin yanzu, sannan kuma shine mutum da ya fi kowa mu'amala da jinanan al'umma a halin yanzu, sannan shine number one a ɗan ta'adda a duniya a halin yanzu. Wa'annan su ne abubuwan da muke so duniya ta san cewa shugaban ƙasa Donald Trump ba yana ma kowane irin addini aiki ba ne. Shugaban ƙasa Donald Trump ba yana ma kowace irin ƙasa a duniya aiki ba ne. Shugaban ƙasa Donald Trump ba yana ma kowane irin tsari ne a duniya aiki ba ko wata ƙungiya. Yana ma ƙashin kanshi aiki ne, sannan yana ma son zuciyar shi aiki ne, sannan yana ma son rai aiki, sannan yana yi ma wato personal interest ɗin shi aiki ne. Wato duk wata ƙasashe da yake da ya tsama da su a baya, yanzu tun da ya dawo mulki yake ƙoƙarin sai ya ruguza su, sai ya kai masu hare-hare, sannan kuma sai ya kai masu abin da zai ta gayyara su ya karya su. To wannan shine abin da ake kira ƙasashen duniya su san abin da suke yi, sannan su shiga taitayin su, sannan su fito su yi gaba da gaba da wannan mahaukacin kare, ko kuma mahaukacin kare ya karsu. Wato mahaukacin kare idan dai har baka mai allura ba, ko kuma ba a kama shi an kashe shi ba, to zai ta cizon ƴaƴan al'umma, yana haukata su, yana lahanta su, yana kashe su. Wannan shine kadai makomar wato ƙasashen duniya a hannun wato ƙasar Amurka a halin yanzu. Ko da suna tsoron su far mata, to ita fa za ta kar masu, ko da a ce suna kwana ko suna farke. Suna na John Tech mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya sun duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku tattare da wannan rahoto na kawo muku na cewa shugaban ƙasar Amurka zai Hari Mexico, kasancewar dama da Mexico da ƙasar Amurka ba a ga maciji, kuma boda waya ce kawai tsakanin su, wato wata waya ce kawai tsakanin boda tsakanin wato Mexico da ƙasar Amurka, wanda dama shi shugaban ƙasar Amurka shine ya ce ya ce zunzurutu kuɗi zai gina katanga tsakanin Mexico da Amurka, duk da alaƙar da ke tsakanin su. Allah Ubangiji ya samu dace.
Kun gani ko? Dama na gaya muku ai. Dama na gaya muku. Kun ga gashi nan shugaban ƙasar America ya fito yana gani sun gama haddasa zanga-zanga, kuma sun ga Iran ta samu nasarar daƙile wannan zanga-zanga. Kun ga ya fito ko wai a shirye suke su taimaka ma 'yan gwagwarmayan ƙasan Iran masu neman kwatan 'yancin su a hannun gwamnatin ƙasan Iran. Wai a shirye suke su taimaka musu. Dama su suka shirya abin, shiryen abu ne, kowa ya sani a fili yake, a shirye yake. Gwamnatin ake so a kifar, an rasa kuma ta hanyar da za a kifar da ita. Sun fuskance ta direct sun kasa, sun fuskance ta ta hanyar leƙen asiri da sauran sun kasa. A yanzu an haɗa mata zanga-zanga an kasa. Gashi sun fito suna neman su faɗa cikin Iran. Bayan ya gama fito ya gama yaɗa wannan maganganun nasa, sai gashi ɗazin kuma ya ƙara fito da wani sanarwa cewa wai Freedom Prime tabbatar da sanarwa cewa Amurka fa da yiwuwan cewa Amurka za ta kai zafafan hare-hare na jiragen sama munana a cikin ƙasar Iran. Wanda tun yanzu na riga na samu rahotanni cewa wa'annan dakaran na ƙasar Iran sun riga sun shirya tsaf don shinkaran kowane irin barazana da zai zo daga ƙetare ko na cikin ƙasa na wa'annan 'yan zanga-zanga da aka ba su makamai don su dinga farmakan jami'an tsaro, don su rikita wannan zanga-zangar ta koma ba ƙaramin rigima ba. Dakaran nan a shirye suke sa nan suna jira. Wai ita America ta manta da wannan rocket ɗin mai suna Oreshi ne? Ta manta da wannan rocket ɗin ne? Wannan rocket ɗin fa duk duniya Iran ne kawai take da wannan rocket ɗin, wancan Oreshnik ɗin.